Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza salla ahadukum, yayin da ɗayan ku yake sallah, ila shay'in yasturu, ya sanya sitira a gabansa, minan nasi, gaban mutane, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, sai wani ya zo yana nufin zai wuce ta gabansa yana yin sallah, falyadfa'ahu, ana so ka ture shi. Fa in aba, idan yayi gardama, fal yuqatiluhu, sai ka yaƙe shi, innama huwa shaytan, hakika shi shaytan. Imam Bukhari ya rawaito hadisi. Malamai suke cewa yayin da kake gabatar da sallah ka sanya sitira, sai mutum ya zo zai keta tsakaninka da tsakanin sitirarka, to ana so za ka dakatar da shi a shay'an fa shay'an, a hankali a hankali. Karo na farko shine idan ya zo sai ka sa masa hannu haka, alamun sallah kai ka ba ta gane. In ka sa hannu ya ci gaba da tahowa, ya zo ya tsaya ko ya taɓa hannun, sai ka ture shi da hannun naka. Idan ya riƙe ya yi gaddama, sai ka nan haɗe hannun. Na fata an gane, sai ka ɗan dunkule ɗaya. In ya gani wa Allah dole zai shakka, in ya taho ya halatta ko ya ji gano shi ne falikatu ka yaƙe shi. Amma a karan farko sai ka fara nuna masa. In bai karɓa ba, to shi ne sai a ladabtar da shi, sai a yaƙe shi, sai ka ɗan wannan ɗinsa. Kuma da zai mutu ba ka da ko azumi ba za ka yi ba. To da shari'a ce ta baka dama ka yaƙe shi, ka ɗan dunkule, ka ɗan yi masa guda ɗaya, kai ma kuma sai ka yi saisa saisa na fata an gane. Kar ka ji ka yadda zai zo yana ihu ko yana wani ko makamancin haka. Ina fata an gane. Kun ga wannan hadisin yana nuna mana cewa lalle bai halatta a wuce ta gaban mai sallah. Idan mutum yana sallah, ya halatta ka zagaye, kada ka keta masa sallah, kada ka ketara masa sallah. Ina fata an gane. Shi yasa hadisin ya ba da dama ka bi mataki mataki, ka sa hannu. Ina fata an gane, ka yi kaza haka haka, mataki mataki. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar dare, ya tashi ya yi kabbara ya fara sallah, sai wani yaro ya zo, shi ma ya yi alwala, ya zo ya hau gurin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma sai ya tsaya a ɓangaren hagu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ai kamata ta ya tsaya a ɓangaren dama, amma kuma sai ya dawo ya tsaya a ɓangaren hagu. Kun ga me ya kamata yanzu? Shine abin da ya rage, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da shi zuwa ɓangaren dama. Malamai suke cewa sai Annabi ya sa hannunsa ta baya haka, sai ya kamo hannunsa ya jawo shi ta bayansa, sai ya dawo da shi ɓangaren sa, bai jawo da shi ta gabansa ba, saboda kai ya keta masa sallah. Ina fata an gane karatu. Saboda haka duk yadda za ka yi, bai halatta ba ka bar ka koya wa wani keta wa mutane sallah, kar kuma ka bar wani ya keta maka sallah. Kun ga a lokacin shi yaron zai fahimci hikima da ta sa Annabi ya dawo da shi ta baya, ba a dawo da shi ta gaba. Wanda da an dawo da shi ta gaba, sai ku ga ya fahimci cewa za a iya keta sallah, za a iya wucewa ta gaban mai sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Da haka lalle bai halatta a wuce ta gaban mai sallah ba. Hadisi na gaba, an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma qala aqbaltu rakiban ala himari atani wa ana yawma idin qad nahastu al-ihtilama wa rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nas bi Mina ila ghayri al-jidar, فمررت بين بعض الصف فنزلت فأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف ولم ينكر ذلك علي أحد. رواه البخاري. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, yake cewa aqbaltu rakiban ala himari atani, na taho ina haye akan jaka, wa ana yawma idin qad.
Sallallahu alaihi wa sallama yusalli bin nas bi Mina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah a Mina ila ghairi jidar, lokacin da yake sallar ba katanga a gaban. Famarartu baina ba'd as-saff, sai na tafi a tsakiyar sufu sahu. Fanazaltu, na je can na sauka. Wa arsaltu al-atana tarta, na saki jakata tana kiwo. Wa dakaltu saf, sai na zo na shiga cikin sallah. Falam yunkir zalika alayya ahad, ba wanda ya yi mun inkarin aikin da na yi. Rawahu Bukhari. Akwai wani abu a shari'a musulunci da ake cewa sunna taqalidiyya. Menene sunna taqalidiyya? Ita ce duk sunnar da aka yi ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi bai yi inkarin ta. In dai aka yi abu a zamanin Annabi, Annabi bai ce wannan abun haramun ba ne, to wannan abu ya halatta, sunna ne, ya halatta aikata. So da in dai abun ba daidai ba ne, sai an saukar da aya, Ubangiji yana faɗan cewa kaza kaza ba daidai ba ne, kaza ne. Ko ba da a ɓoye aka yi abu, ina fata an gane, ko da a ɓoye aka yi abu, Allah ya sani, sai ya sauko da mala'ika ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Ya sa malamai suka ce duk abin da aka yi a zamanin sahabbai, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai yi inkarin wannan abun ba, to wannan abun babu laifi. In na aiki ne ma ya zama sunna. To wai za mu ji yadda Abdullahi bin Abbas yake ba mu labari. Ya ce wata rana yana matashi, yana matashi, ya kusa mafarki, irin shekara 14, 13 haka, 19, ya ce yana wajen wannan age ɗin. Sai ya hawo kan jaka. Lokacin Annabi ya je aikin hajji, ana sallah a Mina, manzo Allah ya wuce gaba, a baya kuma an yi sahu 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 haka. Ya ce sai ya hawo jaka. Da ya taho a kan jakan nan tasa, misali a ce a filin masallacin nan ake gabatar da sallah, kawai sai ya hawo ta kan wannan sahun Da jakarsa, duk nan da ko ina da mutane, sahun farko da mutane, na ɗaya da mutane, na biyu da mutane, duk har ƙarshen masallaci ko ina.
Ya san ibada.
Saboda haka ya wuce ta tsakiyar sahu da sahu da jakarsa. Da ya wuce, sai da ya tsallake masu sallah, ya je can sai ya ɗaure jakarsa ko ya batta ta ci gaba da kiwo. Shi kuma sai ya dawo ya shiga cikin sahu aka ci gaba da sallah. Ya ce bayan an idar da sallah, ba wanda ya masa inkarin aikin da ya yi a cikin sahabbai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma bai masa inkarin aikin da ya ba. Me muka fahimta a cikin wannan hadisi? Cewa duk wanda yake sallah a bayan liman, to suturarsa tana wurin liman. Ba za a keta maka sallah ba har sai an keta sallar liman. Ba in dai ba a keta sallar liman ba, to lalle ba a keta maka sallah ba. Ina fata an gane karatu. Kenan idan muna sallah a yanzu, liman ya wuce gaba muka hahau sahu, idan wani ya zo ya wuce ta gaban sahunka, ba za ka tuntuɓe shi ba, ba kuma za ka yaƙe shi ba, domin bai keta maka sallah, bai keta sahu ba. Ina fata mun gane karatu. Na?
Na.
Na. To, amma in ka je wasu masallatan, za ka ga ana tarewa cewa ba a so mutum ya wuce ta tsakiyar sahu. Ina fatan kun gane. A matsayinka na babba mai hankali, za a karanta maka wannan, a yi maka bayani ka fahimta. Amma a lokaci guda za a ce ya kamata mu haƙura da wucewa ta tsakiyar sahu, ko da kuwa mun san yin hakan ba laifi ba ne. Me yasa za mu haƙura? Saboda saddun zara'i. Akwai wani abu da Imam Malik yake yi a cikin gabatar da hukuncinsa, shine toshe ɓarna. Duk wani abu wanda zai iya sa al'umma ta faɗa cikin ɓarna ko cikin laifi, to yakan hana wannan abu, in dai ba sunna ba ne, ba wajibi ba ne. Yakan hana wannan abu. Ina fatan mun gane. Shi yasa a farkon al'amari Imam Malik ya ce mutum ya azumin sittu Shawwal makaruhi ne, bai ga malamai suna yi ba.
Saboda mutanen lokacin ba su da ilimi, in aka bar su za su ta jone shi da Ramadan. Wani ma zai niyya ya ce Ramadan ne za a cika guda shida, to sai ya karhanta musu har sai idan ilimi ya zo sai su zo su ci gaba da gabatarwa. Idan muka ce za mu ci gaba da tafiya ta tsakiyar sahu, ya za mu hana ƙananan yara wucewa ta gaban mai sallah? Mun fahimci karatu? Idan yaro ya zo ya ga kana tafiya ta gaban mai sahu, ta gaban sahu ana sallah, ba za ka hana shi wuce ta gaban mutum da ya lokacin da yake gabatar da sallah. Domin kai ne ka fahimci cewa in mutum yana sallah da liman sai an keta sallar liman za a keta shi. Mai sallah mutum ɗaya sai an keta sallarsa, in an wuce ta gabansa shi an ketara masa sallah. Kai ka fahimci haka, amma ƙaramin yaro ba zai fahimci haka. Ina fata an fahimci karatu da kyau. Saboda haka, saboda ka toshe ɓanna, ya halatta in dai akwai inda za ka wuce, akwai hanyar da za ka ratse, mutane suka yi sahu suna sallah, ka haƙura da wucewa ta gaban. Tare da cewa ka san cewa ka wuce ba laifi ba ne, amma kai ka ƙi wucewa ɗin ne saboda ne toshe ɓanna. Maslahar yaro ƙarami wanda shi ba zai iya fahimtar wannan karatu ba. Na fata an gane, shi kuma ƙyalƙyal a guje zai ta wucewa. Ka ne masa magana ka ce ba kyau, zai ce ai ya gama wani yayi. Ina fata an gane karatu. Sannan a yanayin yadda muke ciki a yau, yadda al'ummar mu ta yi nisa da karatu, wani yana ganin kai kayi karatu, kayi ilimi, kayi kaza, kawai sai ya zo ya ga kana wucewa ta gaban sahu ta bayan liman, yana fita zai kura ashirin ce dama mutanen nan yan rainin hankali ne, to irin ma na ga wani ma ya wuce ta gaban mai sallah, an zo an ce da mu ba za a wuce ta gaba ba, kuma zai zo ya tambaye ka ya ce me yasa kai kaza ba, kawai tafiya zai yi aikata. Ina fatan mun gane karatu. Amma idan da mutum ya zo ya wuce ta gaban mai sallah sunna ne, in kai haka, to wannan kuma dan maslahar jahilai ko ƙananan yara ba zai hana aikata wannan sunna ba. Kun fahimci karatu? Amma in ka zo mutum yana sallah baka wuce ta gabansa ba, ba za ka ce ka tauye kanka wani lada ba. Ina fata an gane karatu. Ba za a ce yau ka tauye wani lada ba. To tun da wannan abu ba wani lada zai tauye maka ba, to abin da ya fi maslaha gare ka, ka haƙura gare shi saboda maslahar waninka. Ina fata an gane, saboda ne maslahar waninka. Shi ma alal aƙalli in ya taso sai ya fahimta, ya gane ga hukuncin, ga kaza, ga kaza da sauransu. Lokacin da Abu Huraira ya fahimta a hadisin alwala cewa duk wanda yake so ya tsawaita farinsa da haskensa to ya tsawaita. Wannan fahimta ce ta Abu Huraira radiyallahu anhu, fahimtar sa ce. Shi yasa sai ya wanke hannu ya kai har wajen nan. Wata rana Abu Huraira yana alwala, ya kamo wankin hannun nan ya taho hannun, sai wani sahabi yana bayan sai ce, kai, har haka ake wanke hannu? Ce wala da na san kana gani na ma ba zan yi ba. Saboda ya ga fahimtar sa ce. Kai baka fahimci haka ba, saboda haka ba zan aikata ba saboda kar na ruɗa. Ina fata an gane karatu. Haka ake fahimtar addini. In ka fahimci addini a haka, za ka samu sauƙin rigima da jama'a. Amma in baka fahimta da kyau ba, sai ga mutum ya zo yana tafiya da gadara, yana ketawa, yana Abdullahi bin Abbas ma da ja kayan ci, kaza kaza da sauransu. Saboda haka ni mutum ne na zo na wuce, sunna sunna, wala Allah ma yana yi yana kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Sannan har yau za mu fahimta a cikin hadisin cewa jaki baya karya wa mutum sallah. Idan jaki ya wuce ta gaban mutum, bai karya masa sallah ba. Ai dama akwai hadisi da ya nasanta cewa abubuwa guda uku in dai suka wuce ta gaban ka kana sallah, to sallar ka ta ɓaci. Ina fata an gane karatu. Sallar ta ɓaci sai ka sake wata. Ce da mace da kare, wanne ɗayan ne? Akwai mace, akwai kare, abubuwa guda uku, wanne ne cikon ɗayan? Eh? Jaki ne cikon ɗayan ko ana manta ko jaki. Amma sai malamai suka tattauna akan cewa Nana Aisha radiyallahu anha ta yi magana akan wannan hukunci. Take cewa ita tana ganin wannan hadisi Cire mata daga ciki. Ta ce, dan me za ku rinka haɗa mu da jakuna? Kuna mana hukunci ɗaya. A ce in jaki ya wuce ta gaban sallar mutum, in mace ta wuce ta gaban sallar mutum, sallah ta karye, ya za a rinka mana hukunci da jakuna? Saboda haka ita a ra'ayinta da ra'ayin wasu daga cikin malamai suna ganin idan mace ta wuce ta gaban sallar mutum, sallarsa ba ta rushe ba. Ina fata an gane, sallarsa tana nan. Amma kare in ya wuce, duk da shi ma wasu suna cewa baƙin kare, amma wasu malaman suna cewa kare. In dai kare ya tsallaka maka sallah, to sallah ta rushe, sai dai ka sake wani. Saboda wani hadisin an ce shi kare, baƙin kare sheɗan ne. Ina fata an gane, sheɗan ne. Shi kuma kun ga tunda hikimar da ta sa aka ce kar a wuce ta gaban mai sallah, saboda kada a haramta masa kushu'i a cikin sallarsa. To shi kuma sheɗan in ana sallah me babban aikin da yake shine ya hana kushu'i, ya hana kar a ji tsoron Allah. Ya tunda ka ce dole sai ka yi sallah, to zai zo ya shagaltar da kai da tuntuntuni da shira. Yanzu nan kana kabbara sai ka tuno wancan damuwar sanda aka yi ruwan farko. Kana ta tunanin na yi ta gudu ya zane ni, sai dai ka ji liman ya yi sallama. Ko ka tuno ranar Idi sanda aka yi wani zafi ko kaza, ko ka tuno wani azumi da ya baka wahala. Kawai sai dai ka ji an yi sallama. To shi burin Iblis kenan. To kuma wannan abun shine abin da ake so a kautar ta cewa ka sanya sutura idan za ka yi sallah. Ina fata an gane. Ka sanya sutura idan za ka yi sallah. Ina fata an gane karatu. Allah ya samu dace. Saboda haka ala ayyi halin, in ma akwai jaki a cikin waɗancan abubuwan guda uku, to nan gashi jaka ce ma ba jaki ba. Ina fata an gane. Kaga jaki ai ya fi ɗan sauƙi sauƙi. Ana cewa jaka sai ka ji ta fi muni. To gashi an wuce da ita ta tsakiyar sahu, sannan kuma ba a karya sallah ba. Abdullahi bin Umar Abbas ya ce ba wanda ya yi mun inkari. Annabi bai hana ni ba, haka wani a cikin sahabbai bai hana ni aikata hakan ba. Saboda haka kenan aikin da ya yi ba haram ba ne. Amma ku kalli mawƙifin da ya yi aikin don ƙara fito mana da abu. A Mina ne wajen aikin hajji. Manzo Allah yana sallah sai Abdullahi bin Abbas ya gabatar da wannan aiki. Kun ga da wahala a samu ƙananun yara a wannan gurin. Don Mina ne ana aikin hajji, ana kaza, ana kaza da sauransu. To da kaga wala Allah shi ma ya yi ne domin ya san ba wani wanda zai shawwasha, ba wani wanda zai rudar, shi yasa ya ainihin gabatar da aikin. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ainihin ayyukanmu. Ina ga kuma nan za mu dakata insha Allah subhanahu wataala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai tambaya? Na'am.
Ai, ya halatta a kaddara wa mutum sutura. Kamar shi bai sa ba, kuma mutum ba wai sawa ya ba, amma akwai.
Yana magana cewa ya halatta ka kaddarta wa mutum sutura idan bai sa da kansa ba. Ya halatta. Ya bar ma ya halatta ka sa masa. Mutum ne yake sallah, kai kuma gashi kana so ka wuce. Gashi ka ji hadisi ya ce da ka wuce ta gabansa gara ka tsaya 40 ko kwana, kai ko awa 40 aka ce ka tsaya, ai ka za ka ga girman aiki. Bare mu tafi kwana 40, bare wata 40, bare shekara 40. Ina fata an gane. Saboda haka sai ka ɗauko wani abu, misali kamar wannan kofin, sai ka sa masa a gabansa, kana ajiyewa sai ka wuce. In ma ka ga dama ba abin da za ka sa, kawai sai ka zaro wayarka a cikin aljihunka, sai ka ajiye masa a gabansa, sai ka wuce ta gabansa, kana wucewa sai ka zuro hannunka ka ɗauki wayarka ka rufe. Ina fata an gane, ya halatta. Yauwa, ya halatta, kai dai ka yi, kai dai ka samo wa kanka mafita, in so shi kuma ya je da laifinsa na sanya sutura da bai ba. Shi yasa wasu malamai suka ce in dai mutum ya zo ya yi sallah bai sanya sutura tsakaninsa da zai wuce da wanda zai wuce ta gabansa ba, to in dai wani ya zo ya keta maka sallah, laifin a kanka, kana da laifi. Mutuƙar baka sanya sutura ba. Amma in ka sanya sutura, aka ce in ya zo ketawa ma ka yaƙe shi. Allah ya samu dace. Na'am. Na'am, bismillah.
Tambaya ta shi, in mutum bai sa sutura ba, akwai wani distance da tsakaninka da mutum wanda in ya wuce ba kai laifi ba, in ka wuce ba kai laifi ba?
Na'am. Na'am. Yana magana cewa idan mutum bai sa sutura ɗin ba, to ya halatta ka iya nisa da shi Sai ka wuce ta gabansa. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan da aka ce in ya zo ka hana shi, idan ya ƙi ka tunkuɗe shi, in ya ƙi ka yaƙe shi, suka ce ana nufin tsakanin inda zai sa goshinsa da inda sitira take shine gurin da aka hana ka ka yi wannan wucewa. Suka ce idan mutum bai sa sutura ba, ya halatta ka yi nisa da shi sai ka wuce ta gabansa. Wasu kuma suka ce la, ai an ce la kana alaihi an ya kifa arba'ina, bai isa ba ce yayi gaba ya wuce ba. Suka ce kawai ka jira sai ya idar da sallah. Ina fata an gane karatu. Haka wasu na ganin za ka iya nesa sai ka wuce, musamman kana da uzuri. Na
Malam, ko da ya wuce tazarar da malamai suke faɗa na cewa idan kai haka.
su wanda suka fahimci cewa lakana alaihi an ya kifa arba'ina, ko da ya wuce wannan ba za a wuce ba. Amma wanda kuma suka yi sauƙi suka ce ai yana sallah a can, ya halatta ka yi nisa sai ka zo nan ka wuce, ka raɓe ka wuce wanka. Ina fata an gane. Haka ka wuce sai ka yi mawari ka ce ya kara maka Allah ka sa sutura. Allah ya sa mu dace. Da
Malam, dai ƙanƙantar abu a iya yin sutura da shi.
Farko yana magana cewa komai kankanta abu za a iya sutura da shi. Akwai hadisin da ya ce idan mutum zai yi sallah falyastir ala shay'in, shay'in ko me zane ya shiga ciki. Ina fata an gane. Agogonka sai ka kwance kar a ɗauke muku. Kar ka je ka yi sujjada wani ya sure. Amma dai ka yi dai da abin da ba za ka yi wasu wasu ba. Ina fata an gane yawa. Kar ka je ka sa waya ko agogo ka yi sujjada, shaiɗan ya rinka gaya maka cewa wani ya ɗauke wayar, ka zo kana ɗan miƙa hannu kana ɗan shafowa ka ji tana nan ko ba ta nan, kaga sai a samu matsala. Sai ya zama babu khushu'i a cikin sallah. Wai ana tambayar, an tambayi Malam Jafar, wani ne yake sallah a masallacin Juma'a, ya ajiye babur ɗinsa, ya zo yana sallah yana kallo, ɓarawo ya zo ya kunna babur ɗinsa ya hau ya sace ya tafi, bai salama ba, bai ce uku ba, har aka idar. Sai bayan an idar da sallah sannan yake magana cewa babur ɗin da aka ɗauke ɗazu nasa ne. Malam Jafar ya ce kaga yanzu ba babur ba sallah. Ina fata an gane sai. Ko ba haka ne bana. Sallah ba babur an sace shi, sallah kuma ba ta yiwu ba. Saboda hankalinka gaba ɗaya ya tafi zuwa ga lissafin ya zan yi in sai wancan, ya zan yi in samo kaza, ya kaza da sauransu. Ya kamata ta yana ɗauka yana sa ki sai kai maza ko ba kai salama ba ka nuface shi a guje. In ka gama, an gama yaƙi, ka je ka kama babur ɗinka sai ka dawo. In ba ka da wani mukulli sai ka hau maza ka hau babur ɗinka ka kai shi gida, sai ka je ka yi sallah a can in sun idar a masallaci. Wannan shine abin da yake na daidai. Ina fata an gane. Yauwa, saboda haka ko me ana sutura da shi, amma kar ka sa abin da zai ɗaukar maka hankali. Ko me wannan kofin za ka iya yi da shi, wannan zanen za ka iya yi da shi, haka da sauransu. Fila ta masallaci za ka iya yin sutura da ita.
Malam, to yanzu in kana sallah, to babba ya zo zai wuce ya fi ƙarfin ka, to ya za ka?
Na'am, Bilal. Idan
Idan kana sallah babba ya zo zai wuce ya fi ƙarfin ka, ya za ka yi?
To wai yana magana an ce fal yuqatilu, kaga yaƙin ma ya kamata ka san wa za ka yaƙa ko?
Na'am.
Kuma bai fi ƙarfin ka ba. Ai ka ga in babba ne ba za ka ture shi ba. Ina fatan ka gane, in dai ya girme ka yayi kaza ba za ka ture shi ba. Hikima ake, saboda in ka ture shi kai yana sama da kai, kuma Annabi ya ce bai halatta mutum ya raina na sama da shi ba. Ina fatan ka gane. Yauwa, alama kawai za ka ɗan sa hannu. In ka sa hannu bai matsa ba sai ka ɗauki hannun ka ya wuce sai a zauna lafiya.
Na'am.
In za ka iya, an idar da sallar sai ka je ka yi masa wa'azi.
Ba zai iya gaskiya.
Akwai wata kissa da na taɓa ji ta Hassan da Hussein, 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban san ingancin ta ba. Suna wucewa sai suka ga wani mutum babba amma fa bai iya alwala ba. Ina fata an gane. To sai suke ganin cewa wannan bawan Allah gashi babba gashi kuma bai iya alwala ba. Ya ya kamata a yi masa? Sai suka ce kawai mu je mu koya masa alwala amma ta dabara. Suna zuwa sai suka ce da shi wai musu muke yi. Wannan ya ce ya fi ni iya alwala, ni kuma na ce na fi shi iya alwala.
Na'am.
Sai muke so ka raba mana gardama. Ɗaya a cikinsu sai alwala irin ta wannan dattijan, komai da komai. Ɗaya kuma sai alwala cif cif. Wasu kuma suka ce a'a, duk su biyun alwala suka yi daidai. Sai suka ce ya raba musu gardama, alwalar wace ta fi daidai a cikinsu? Sai Allah ya taimaka an gamu da dattijo mara girman kai. Ya ce yara, alwalar nan da kuka yi duk ta fitawa, ban iya ba ku koya mu.
Kyau. Kyau.
Ina fata an gane. Saboda haka sai ya zauna suka koya masa yadda ake gabatar da alwala, ga yadda ake, ga yadda ake, shikenan an
Na'am.
Inda da suka gan shi sun zo sun ce ka wani tsoho bai iya alwala ba, jahili kaza kaza, shi kenan ba zai koya ba, kuma su kuma sun zama marasa kunya. Ina fata an gane. To wannan shine hikima ta da'awa. Za ka yi da'awa, komai ana ajiye shi a muhallinsa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Bilal, idan babba ne sai ka sa masa hannu, in bai tsaya ba sai ka yi haƙuri, ba a tunkuɗe manya. Na wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Malam, ina son ƙarin bayani ne dangane da hukuncin
Dangane da
azumin sittin Shawwal.
Na.
Wasu suna kawowa suna cewa akwai hadisi
Akan
azumin sittin Shawwal.
Eh.
Za ka ga suna cewa akwai hadisin da aka cikin
Na. Ai kowace matsala ma ta shari'a akwai hadisai sahihai a kanta, akwai kuma da'ifan hadisai. Saboda haka samun da'ifan hadisai a matsala baya haramta matsala. Amma dai azumin sitti Shawwal an samu hadisai da yawa daga sahabbai wanda suka zo kuma ingantattu suke magana a kan. Kamar yadda na kawo misali a yanzu, Imam Malik ne kaɗai a cikin malamai guda huɗu ya ce azumin sitti Shawwal bai samu manya-manyan malamai suna gabatarwa ba. Kuma shi ma ya ce abin da ya sa ya ce makaruhi ne saboda tsoron kada jahilai su haɗa shi da Ramadan. Wani zai haɗe ran sallar gaba ɗaya, wani kuma zai ɗauka cikon Ramadana ne guda shida ake yi. Wannan shi ne dalilin da ya sa. Amma manya-manyan malaman mazhaban Malikiya duk sun yi bayani akan cewa ya halatta a yi azumin sittin Shawwal, bal ma sunna ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai har ma Nana Aisha radiyallahu anha in saha tana cewa annabi yana sa mu jirkin ta azumin ramuwa, mu fara yin azumin sittin Shawwal sai daga baya mu azumin ramuwa. Saboda shi azumin sittin Shawwal in dai ya fita daga Shawwal to baka samu ladan wannan shekara ba, amma shi azumin ramuwa ko yaushe za a iya yin sa. Ina fata gane. Na Aisha ta ce mukan ajiye azumin ramuwa mu fara sittin Shawwal, sai daga baya sai mu azumin ramuwa. Saboda haka ya halatta a yi azumin sittin Shawwal, saboda a cikinsa akwai lada mai yawa. Ka samu ladan ibada shekara guda, kuma wannan ladan ai ba ɗan kaɗan ba ne. Ka yi shekara kana azumi, ai ba ƙaramin lada za ka samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya samu dace. Na. Harun.
Wanda ya fara azumi
Eh.
kuma ya fara
Yana magana cewa mutum ya fara sittin Shawwal, da ya yi guda uku sai ya fara rashin lafiya. To bayan Shawwal ya wuce zai cika ragowar guda uku? Wallahi in ya cika uku nan ya yi azumin nafila, bai yi azumin sittin Shawwal ba. Allah zai ba shi ladansa na guda uku. To Allah shi zai samu ladan ibada shekara guda ba wata biyu. Ina fata an gane. Haka wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. Dama falala ce ta Allah, yana ba da ita ga wanda ya so. Na.
Wajen maganar tsallaka sallan nan.
Na.
Akwai yanayin da muka taɓa samun kanmu a ciki wajen zama ne haka, an yi rasuwa ana karɓar gaisuwa.
Eh.
So sahu biyu na gaba suna gaba da ƙofar gidan, sannan ga ƙofar gidan. To a nan kuma baya sai ɗaya sahun muka jera muna bin sallah.
Na.
So gaskiya lokacin da ake sallah mata sun yi shige da fice ta gaban mu. So ya matsayin sallar me yake, tunda an yi bayani cewa in dai ba ta gaban liman yau Kuma mata ne gaskiya.
aka wuce ba. Sallar ku ta yi, saboda ai ta tsakiyar sahu suke wuce. Haka ne ko ba haka ba? Da sallar ku tana nan lafiya. Kuma sun yi amfani da cewa ai dan wuce ta nan ba laifi ba ne, shi yasa suka wuce. Ina fata an gane, da sallah na nan lafiya insha Allah. Allah ya sa mu dace. سبحانك اللهم.